Bayan da ya kasance a yau Asabar ne 3 ga watan Fabrairu shekara ta 2024 ake ci gaba da gudanar da zaɓuka na cike gurabe da ba su kammalu ba. Jam'iyyar NNPP mai alamar kayan gwari reshen jihar Kano ta fitar da sanarwa inda take Allah wadai jam'iyyar APC bisa ƙoƙarin aringizon zaɓe da kuma yunƙurin amfani da 'yan ta'adda domin su tada hankali a wajen zaɓe. Bisani kuma ya ƙara jinjina wa jami'an tsaron Najeriya bisa irin namijin ƙoƙarin da suka yi a wajen zaɓen na ganin cewa an yi zaɓe mai inganci ba tare da an samu wata hayaniya ko wata hatsaniya ba. A halin yanzu dai hukumar INEC tana ci gaba da bayyana sakamakon zaɓe, wanda ya kasance bisa dukkanin alamu jam'iyyar NNPP ita ce ke nasara a jihar ta Kano. Kamar da kowa dai ya sani, zaɓen na wasu 'yan majalisun jiha ne da bai samu kammaluwa ba sakamakon abu ɗaya zuwa biyu da ya faru a lokacin zaɓe da aka yi na gaba ɗaya na Najeriya, wanda kuma bisani yanzu aka yiwuwar a saka wannan rana ta Asabar domin ainihin cike guraben waɗannan zaɓukan. Me naku ra'ayi a kai? Me kuma naku sharhi game da wannan zaɓe da ke wakana a jihohinku gaba ɗaya?